Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gagarumin rigima da kuma fada ya barke a tsakanin 'yan bindiga a dajin Zamfara, inda dai kasuwar goma dan bindigan nan da ya jima yana tutiya da kuma cika baki, wato Kacalla Mai Shayi, akan cewa babu wanda isa ya kawo ƙarshen sa sai Allah ya dasa fada tsakanin su. Wasu 'yan bindigan su a kashe kasuwar goma dan bindigan, wato Kacalla Mai Shayi. A kuma zalika dai za yi ƙara jin wasu gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin jihar Sokoto da kuma dajin Zamfara gurin kashe wasu rikakkun 'yan tada kayan baya da kuma ceto wasu mutane akalla sama da mutum 38 da 'yan bindigan dai suka yi awon gaba da su. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wayannan gagarumin rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni sun bayyana cewa an hallaka gawurtaccen dan bindigan nan wanda ya juma yana addabar yankin jihar Zamfara da kuma wasu yankuna na arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda da ake kira da suna Kacalla Mai Shayi. A halin da ake ciki dai ya bakunta lahira. An ce dabar marigayi Kacalla na Gale ne suka kaddamar da harin kwanton bauna kan Kacalla Mai Shayi a tsakanin ƙauyen Buroyi da Buzaye. Allah Kacalla Mai Shayi ne, kamar yadda Zaga Zola Makama ya fitar a shafinsa na yanar gizo, ya nuna cewa an yi artabo ne a gundumar Beni da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. A yayin wannan harin kwanton ɓaunar, an ce Kacalla Mai Shayi da dakarunsa 12 daidai suka bakunci lahira. Rahoton ya nuna cewa Kacalla Mai Shayi ya kasance wani babban jigo a dabar shugaban 'yan ta'adda wadda ya kira da suna Kacalla Yalo Mai Bille. Tabbas zai barin rikicin da ya barke a tsakaninsu ne da kuma kashe junannakinsu. Ana ganin cewa wannan harin na daga cikin har-haren ramuwar gayya tsakanin ɓangarorin daban-daban na 'yan ta'adda da suka addabi yankin jihar ta Zamfara, inda dai suka fara kai wa junannakinsu hari suna kashe 'yan uwansu. Rahoton ya ce an fara ba a ga ya ce an fara ba a ga maciji tsaka an fara ba ga an fara zaman ba a ga maciji tsakanin dabbobin bayan Kacalla Yalo Mai Bille ya kashe Kacalla na Gala, lamarin da ya tayar da kura. Wato tun daga wani lokacin da Kacalla na Galala, Kacalla Yalo Mai Bille ya kashe Kacalla na Galala, tun daga nan ne dai aka fara zaman doya da manja a wannan daban. Mabiyan marigayi Kacalla na Gala yanzu haka suna kan farautar Yalo Mai Bille, Sojan Zakawi da kuma Yalo Imiya domin ɗaukar fansar mai gidansu irin wannan mummunar kisa da aka yi wa mai gidan nasu, wanda dai har yanzu dai rikici yana ci gaba da ƙara gara kan 'yan bindigan a cikin dajikan jihar Zamfara, bayan kuma irin yadda sojoji su ma dai ke ci gaba da barin wuta. Sannan kuma Allah ya fara sanya gaba a cikin zukatan 'yan bindigan, suka fara kashe junansu da junansu. A rahoton cewa wannan takun sakar da ake tsakanin dabbobin biyu ya jawo asarar rayukan 'yan bindiga da dama, musamman ma jagororinsu. Ha kuma zalika dai a wani labari da yan ba kuma ta ba, kun je da jami'an tsaro suka samu nasarar kashe Kacalla Magori, wanda shi ma dai ya jima yana gudanar da aikin ta'addancin nasa, da dai jami'an tsaro cikin hukuncin Ubangiji shi ma dai suka samu nasarar kashe shi har zuwa lahira. Haka kuma zalika dai sojoji sun gwabza da miyagu, sun hallaka 'yan ta'adda tare kuma da ceto mutane da dama. Rundunar sojan Najeriya ta gwabza kazamar fada da 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda a jihohin arewacin Najeriya. Rahoton sun nuna cewa sojojin sun samu nasara kan miyagun yayin da suka hallaka wasu daga cikinsu. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV ke karantowa, rundunar sojan ta kwato makamai da dama bayan kashe 'yan ta'addar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa sojojin Najeriya sun yi zazzafan bincike a hanyar Lafiya zuwa Kebbi, inda ta kama wani da ake zargi da safaran makamai. Haka zalika a jihar Kaduna sojoji sun fafata da 'yan ta'adda, kamar yadda rundunar ta fafata miyagu a jihohin Borno da Yobe. A jihar Yobe sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe ɗan ta'adda ɗaya da kwato bindiga ƙirar keke da babura. A jihar Borno ma 'yan ta'addan sun tsere sun bar tulin makamai bayan sun yi musayar wuta da sojojin Najeriya. A kuma zalika dai a jihar Kaduna sojoji sun kashe 'yan ta'adda da dama tare da kwato tarin makamai da suke amfani da su wurin kai munanan farmake-farmake. A inda aka fafata tsakanin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno.
'Yan ta'adda sun gudu sun bar mutane akalla sama da mutum 38 da suka sace. Shugaban rundunar sojan Najeriya ya yaba da ƙoƙarin sojojin, inda ya ce rundunar za ta ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Akan irin wannan gagarumin nasarorin da sojojin ƙasar suke samu, rundunar dai ta bayyana kan cewa tabbas a cikin 'yan kwanakin nan tana farin ciki irin yadda 'yan ƙasa ke ci gaba da taya su da addu'a, domin sun san cewa tabbas irin wannan nasarori da suke samu yana da nasaba da kuma alaƙa da irin addu'o'i da 'yan ƙasa su ma suka tsaya suka daina zage-zage, suka tsaya tsayin daka, suke ci gaba da taya sojojin ƙasar ta Najeriya da addu'o'in samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah yana ci gaba da bawa sojoji nasara gurin kashe 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai Allah kuma yana ci gaba da ƙara haɗa faɗa a tsakanin 'yan bindigan, suna ci gaba da kashe kawunan su, domin dai Kacalla Mai Shayi ya bakunci lahira sakamakon faɗa da ya ɓarke a tsakanin su, inda dai ba su ga maciji da juna. Haka zalika dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai amfani da irin waɗannan nasarori da sojoji suke samu a ranar Talata da yake jawabi ga 'yan ƙasa a ranar cikan ƙasar shekaru 64 da samun 'yancin kai, inda ya bayyana kan cewa a cikin shekara ɗaya sojojin Najeriya da kwamandojinsu sun samu nasarar kashe shugabannin 'yan bindiga da kwamandojinsu da kuma tarwatsa gidajen 'yan bindiga da kwato tarin makamai, wanda ya iya shugabanni da kwamandoji an kashe akalla sama da mutum 30 na 'yan bindiga da na 'yan tada kayan baya. Da dai Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma kazalika wannan nasara abin a yaba wa rundunar sojojin ƙasar da na sama da kuma sauran jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ne a bisa irin wannan namijin ƙoƙari da kuma suke nunawa da kuma irin yadda suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, ta zauna lafiya ba tare da fargaban wasu 'yan tada ƙayan baya ba. Wanda dai a cikin watannin da ya gabata dai akalla sai da sojoji suka kashe akalla sama da manya-manyan 'yan bindigu akalla sama da mutum 65 a cikin iya wata ɗaya kacal da ya gabata, tare da wasu manya-manyan kwamandojinsu, wanda kuma da ƙarshe dai suka jefa Bello Turji cikin tsilla-tsilla, wanda ya rasa matsuguni, yau yana can gobe yana can, ya rasa ma takamaimai a ina ne dai zai je samu mafaka domin ya samu gurin ɓoya. Shugaba Tinubu dai ya ƙara kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da ƙara kwantar da hankulansu, sannan kuma su ci gaba da ƙara ba wa shugabanni dama tare da taya shugabanni da addu'a. Tinubu dai ya bayyana kan cewa tabbas duk wani halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki yana sane, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba 'yan ƙasa za su ji daɗi, domin suna iya bakin ƙoƙarinsu a gwamnatin tasa domin ganin shawo kan irin abubuwan da ke addabar Najeriya. Da dai Tinubu ya bayyana kan cewa tabbas sojoji ba ƙaramin nasarori suke samu a cikin 'yan kwanakin nan ba. Tabbas dai a halin da ake ciki dai 'yan bindiga suna ci gaba da kwashen kashin su ne a can yankin dajin Zamfara, inda dai suke ci gaba da neman mafita da kuma neman inda za su samu su sa kansu, saboda dai kwanakin su ya fara zuwa ƙarshe, wanda dai rigima da rikici dai yana ci gaba da ƙara ɓarkewa tsakanin su a can cikin dajika.